والسلام على رسول الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, kamar yadda kuka sani, muna haɗuwa a wannan masallaci, Masjidin Ansar Sahaba Kwantagora, tare da ‘yan uwa ɗaliban ilimi khassa, domin ainihin watan dirasin wannan littafi Mawsu'atu Amradil Lisan, wanda muna ainihin watan haɗuwa ne ranar ainihin wato Juma'a domin karatu wannan littafi. Wannan shine halka na biyu ko? Za mu yi tashi ainihin wato babin da yake bayani ainihin wato akan alghiba kan cokan, watan cikin kirgiyar cututtukan harshe, encyclopedia ɗin diseases of the tongue, wanda muke fama da su a wannan zamani. Jarabawa ta kai jarabawa, wanda wallahi da za ka samu mutum 100, da wuya ka samu mutum ainihin wato 90 da su sha face suna da wannan cuta na ainihin wato cututtukan harshe: giba, annamimanci, alla'an, algina da ƙaunar zuhur wa ma. To yau musamman wannan babin zai bayani na akan alghiba. Me ake nufi da giba? Wato gulma da kafi sani, kamar yadda iyayenmu suke cewa shine cin naman wani. Kuma wannan fassar nasu ya yi muwafaka da ainihin wato Alƙur'ani ko ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Shin ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa alhali yana matacce? To ka ku kanku za ku ci wannan. To wannan shi ne babin. Malam yana cewa al-ghibat, wato gulma, yi da mutum, gossiping kenan da Turanci. Malam ke cewa ta'ariful ghiba, wato definition ɗin giba. Malam ce al-ghibatu, giba da ke ji ana cewa a harshen Larabci, bi kasr ghain, ghainun kamar wasali ƙasa kenan idan ka dawo yaran mu na zaure. Hiya, ita ce, an tazkura akhak, ka ainihin wato ambaci ɗan uwanka, alghaib, wanda baya nan, ɗan uwanka ne za ka ambace shi, amma baya nan abin da ka ambace shi. Tsaya ku ji, bima yakrahu, amma da abin da yake ki. Ƙila ɗan wannan naka yana da wata mummunan ɗabi'a, wai ma yana ɗauke-ɗauke, Allah ya kare mu. Sai ka ambaci wannan, sai ka ce, "A wani ai duk da ana cewa gwanda zama da ɓarawo, gwanda zama da munafi, gwanda zama da ɓarawo, amma shi kan ba ɓarawon da za a zauna da shi ba ne ba." To ka kai ai sharrin naka ya kai sharri, dan hatta kar magana iyayen mu ba kai da ita ba. Ko al'umma, look, ku look gani. Ya ambace shi sai ya ce, "Wani, in dai wani ne kan aikan gwanda ma dai munafikin da aka ci." Saboda ba alƙalami ka ba littafin ka siyasance. To irin wannan idan ka yi shi yana cikin abin da ake kira al-musamma, wato al-ghiba. Iza balagahu, idan ya yi labarin ya isa zuwa gare shi ko, wato yayin da ka ambace shi, yana da wani ɗabi'a, yana da wani attitude, wani behavior, wata al'ada wadda take tattare da shi, amma kuwa lokacin da ka ambace ta baya nan, amma labarin da zai ise shi ko da ma ya ishe shi, wato ya ji kenan ko ta hanya ingantacciya, to da zai ji abin bai mai daɗi ba. To wani fasikin sai ya ce maka, "Ai to ko gaban shi zan faɗa." To in ka ce haka sai mu ce to ka ci fuskan shi. Wani zai ce, "Da dama ai kun sani bayan shi ma na faɗa, ai bayan shi ma yana faɗa, wai gaban shi ma yana faɗa. So what? So what?" Ka san wani ya iya yadda zai convince ɗinka, saboda jadali ne, yana da iya magana, zai iya convince ɗinka. They talk, suna da.
To ka gani ko alhaya'u min al-iman, kuma ya ce shi kunyan babu ita. Har ma taken wani ake ma bakin shi ko kuma harshen shi reza. To amma ka san ko me ma'anar rezan nan? Za ta yanka shi ne wata rana. Wani sai ce da wanga tsikararren da wanga yi na auka cikin shi ba labari. Ƙwarai kuwa. So shi yasa Islam is a religion in which ba wai lokacin da muka shiga masallaci we are connected to Allah, idan muka fito irin a social activities ɗinmu, mu'amalan a ce Islam is excluded. La, Islam a ko'ina ya yi covering ɗin duka rayuwanka, rayuwata, rayuwanka, rayuwanki. Don haka dole ne sai an nasu. Malam sai yake cewa sawa'un daidai ne, kana naqsan fi badanihi, cin naman sa da ke yi ya zama tawaya ne a cikin jikinsa, ila a jikin nasa halittarsa da Allah ya bai kyarmeme ne, dogo ne kyarmeme, wanda bai da lissafi ne, wanda bai shiga shi a ko kwalwa ya unguwa. To kaga wannan sharri ne. Me ya sharri? Wallahi al'azimi, gobe kiyama wallahi sai ka maimaita wannan abu, kuma wallahi sai an ɗiba zunuban shi an ɗora maka, an ɗauki ladanka an ɗora mai. Ɗaya daga cikin magabata yana tafiya, aka ce wane ya ci namanka, sai ku ce ku ci, Allah ya saka mai da alkhairi. Saboda me ce Allah ya saka mai da alkhairi? Bi ma'ana shi yana da yaƙinin Allah subhanahu wata'ala ya lamunci mu duk wani bawa da aka zalunta, ba zalunta shi ya auka mutuncinsa ba, to ya san Allah daidai da ƙwayar saƙa wallahi ba zai tuyi komai na hisabi ba. Don haka za a ɗauki zunuban shi, ya san yana da yaƙini yana da zunubai, za a ɗiba a bashi, amma bai da yaƙini yana da lada, za a ɗiba ladan wancan nan a ɗora masa. Malaman mu suka ce za ka gama na filfilu da daddare, ka waye gari ka auka cikin mutuncin gayin da ya daɗe yana ɗora a shari'a, yana iya ne anguwa, sai a yi transfer automatic, shi ne kai kwa kai ka koma shi. Amma kai dai a duniya dai ba ka jin daɗi, sai ka je can kuma a auka ka da kai cikin wancan abin. Au nasabahu, ko kuma nasabarsa, kila dangantakansa in ka bi akwai dan naƙas, hatta ma kila yankin da yake ba a ba su aure saboda su nasabar tasu akwai tawaya ciki ta duniya, al'adar da suke a yankin, amma ba ta islamiyya ba, kawai ta tsaba al'ada. Kun fahimta? To irin wannan sai ka dinga suka yi cewa wani kai ba wani aure ba, amma ba su aure ba. Da zarar mutum ya ware tala baki haka zai magana, to zai ma wani sharri. To irin haka sai malam yake cewa au khulqahu, yawwa, au khulqahu za ka yi ce au khalaqahu, ko kuma halittar shi, au khulquhu, ko kuma ɗabi'arsa, duka ne zai iya ɗauka. Kun fahimta? Yawwa. Amma wal aqrab, abin da kusa shine ainihin wato khalqu. Kun fahimta? Saboda ya ce au fi amrin muta'alliqun bid dunya, ko kuma wani abu wanda yake da al'amari wanda ke da alaƙa da me ta rayuwarsa ta duniya. Kamar misali sai ka ce a wani kan shi kan ne kan wawa ne, wallahi bai ji san ciwon kan shi ba. Kaga kana ne kila kai kawo shi ko na rayuwa inda yake dan fakewa yake dan wani shi kawai wawa ne wa shi din da ya ji haka yake. To kaga nan ka sa a sikeli. Au addini, ko kuma addini, sai ka ce a wani mutahawin bi salat, yana wasa da sallah, yana wasa da sallah. Me nan wa wani inda wani da ya wuce wani ne bi salat, yana wasa da sallah. To kaga wannan gulma ne. Ko ka ce a wani a ai bai biyayya ga iyayensa, bai ɗauki iyayensa baki kawai ba gan shi nan yasa kullum rayuwa take mai kulli. Wannan ma is another form of gulma. In ka ja ka ci kwala da ka ce sai na nuna ma hujja, zan ɗauke ka littafin al-Imam an-Nawawi al-Azkar, mujalladi ɗaya ne, duk ya kawo waɗannan abubuwan da ke faɗa a gefe wanda babu shi a nan cikin littafin ba. In ka matsa ka matsa, Sai ka ce wane ai yana aske gemu. Kaga mun kace mana aske gemu, kaga kashi uku dama gemu ma bace to ba. To sai ka nuna mana almakashi da ta aske ta. Ba da su malam ba su da Allah yan bayo gemu ba, amma muka ina muka bayo gemu yanzu? Eh, alama. To sai malam yake cewa amma fil badan, amma a cikin sassan jiki, fa qawluk, kaman faɗanka, fulanun a'wa, wani ido da yake gare shi ba, da ido da yake gani, wato makaho ne ba wani cikakken halitta ke gare shi ba. To wannan ma gulma ne. A sai ka ce ai to ai hakika ne haka yake. Eh, haka yake, amma idan ya ji ba zai ji daɗi ba, kuma kai kana yi ne da niyyar mai na ƙasashe. To abin da ba a so kenan a musulunci, kowa ya zauna lafiya, respect me privacy. Malaki ce au aqra au aswad, a wani ai wannan baki ne, ko me yana da sanko, ko kuma fatar shi irin wannan fatan ne mai irin wannan zabiya da sauransu. Duka waɗanda abubuwa ai kaga halittar shi ko malama ai ka cutar da shi, ko kuturu ne, au ɗawi, ko me malam ɗawil ne, wato wannan gashi nan dogo, ka gan shi kyarme mai kamar kwaraya. Malam ke cewa ne au qasir, wannan ai gajere ne. Duk wannan sifofin siffar shi yana da ita, amma baya nan ka faɗa. Idan ya ji ba zai ji daɗi ba, dan kai kana yi ne da tozarta shi, musguna mai. Wannan kayi abin da a musulunci ake kira gulma, ya ɗiba ladanka, ka ɗiba zunubin shi kawai. Au bade, in ka ce bade ala wazn fa'il ko yawwa, wato mutum mai jiki. Wannan gashin ka gan shi nan kamar kullun doma giya yake a cikin jikin shi, kato da shi, zabge ke da shi, shine bade, wani bugujeji da shi. Aw ghairu zalik, ko kuma waɗansu siffofin da waɗanda ba waɗannan ba, waɗanda mutum yana da su, siffa ne ta tawaya, sai ka yi inkiya ka kira shi, ba wai inkiyan dan neman istifali ba, na neman a gane ba ko istifsari ba, a inkiya na kai gulma kake, bi ma'ana kana yi ne dan ka nuna cewa wannan bai da wata halitta kyakkyawa. Allati qad yakrahu zikruha, wadda idan da zaka ambace ta bai zai ji daɗin ya ji hakan ba. Amma fi nasab, malam ce amma a nasaba, fa qawluk, kaman faɗanka, ala jihatil intiqas, amma kana nufin na ƙasa ne, na ta'rif, ba kana ne ka ɗan ba da misali inkiya ba dan a gane shi ba, address ɗinsa ba. Fulanun la asla lahu, wani ai bai da asali, mutum da ya zo garin shi kaɗai ne, in ka je kwankil shi kaɗai ne a anguwansu, bai da wani wata jama'a ta tare, shi kaɗai ne kwankil. To kaga wannan sharri ne. Yanzu muna tare da malam nan, iyalansa suna ne suna Kaduna State. So yanzu kaga shi kaɗai ke garin da sai kasuwanci. To yanzu wani mulhidi ya ga dama ya dubi malam ya ce, ah, wani ai ba mu san asalin shi, amma kaga mun san asalin malam, mun san gida ne, mun san jama'ar tashi. Amma wancan mulhidi wanda zai auka cikin rayuwar malam sai ya ce me la asla lahu, saboda shi kwankil yake gani a gari.
Ne ta'ayyub. Baƙo ne.
Bako ne, bako ne, ba san shi ba. Bai da wani abun nan background a garin nan. Kun fahimta? Amma ba zai faɗa bayan gaban shi ba, bayan shi kuma in labarin ya zo kunnen malam ba zai ji daɗi ba. Allah ya samu dace. Fulanin laysa lahu a'ila, kun gani ko wani bai da iyali ba a garin da ba mu san family din su ba. Where is their family? Where is their family house? We don't know their family house. Okay. Fulanin khasis, wannan walakantaccen shine khasis, walakantacce. Aw mai zubal, wani yakan juji ne. Kai malam, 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 kare mu da shamatan makiya. Aw an taskura sifatan adiya, Ko ka ambaci wani sifa ta al'ada, lakin wadda taskuha za ka ambaci ne ala sabili izdira, ta fuskan kaskantarwa, wal intiqas, da na kasantarwa. Misali an ta kula ka ce fulanun sa'idi, wannan sa'idi ne. Su a wajen su can yankin su wannan abi'a din su, idan ka ce wani fulanun sa'idi, wato kana yin wani fuska ne na nakasa, suka ne. Kun fahimta? Mu a nan ba bi'a mu nan bai da direct transliteration wannan kalma. Kun fahimta? Yawwa. Wa qad intashara bainan nas, wannan kalma a can yankin su ya shahara tsakanin mutane, anna la tuqalu, ba a faɗinta, illa liman istaghlaqa alayhi fam, sai wanda yake cewa sha tara ne, bai da kyakkyawan fahimta sosai a kan al'amura, shi ne suke ce mutum sa'idi. Kamar ka ga mutum ka ce sha tara. Amin. Aw taqul, ko kuma ka ce fulanin fallah, wani manomi ne. Kai ba wai kana yin noma yake yi ba, wata ne abin da ke ne annahu ghayra mutahaddir, wato ba waye ba ne. Ka san dama ai noma kinaya ne, zaka dan sa kayayyaki ashash a gaba domin zaka je aiki ko ka je kai farauta, kai noma da sauransu. To sai ka ce ai wani manomi ne. A su a yankin suka ce mutum manomi ne misali, in dama ba aikin shi noma yake ba, kai kana yin suka ne kake yi. Kaga munan ma na ga wannan ba al'adar ba ne ko?
Ko kuma nan sai dai wanda ya waye.
Nan Sai dai wanda ya waye ko?
Wanda ya waye ai ya ce mai manomi gani yake ga aibata shi kawai ka mai da shi.
Allah ya sauka. Sai ya sa maka bracket, wato abin da yake nufi kenan biyar tasu. Amma fil khulq, amma a cikin me? Ɗabi'a. Can khalq ko halitta, na kuma al khulq bi dhamm al kha, haka za ku karanta shi. Amma fil khulq, amma cikin ɗabi'a, fa qawlu, kaman faɗanka, fulani inda kibr, wani girman kan tsiya ke gare shi, yana da girman kai, eh, an ji confirm yana da shi, but ina ruwanka? Ka bar shi da mahalicin shi, sai ya hasibu wa in ma yasira wa in ma asira. Allah ne zai yi tawallin wannan, ba ruwanka. Wasti'ila, wani yana son ɗaukaka. Wa bakhil, wani marowaci ne. Wa munfiqu ala nafaqa, wani kan bai san ciyarsuwa. An ga bidiyon ganin ma da muke misali, wani shaidan ya gana sai ce kai wani yana son bayyana. Allah Allah ne ya gaya yanzu wani shaidan ya duk ba zai duba kansa. Wallahi wallahi, ɗan adam, ɗan adam sai ɗan adam. In ji man gani Albani zai ce mutum sai mutum. Eh, Allah ji kamala. Kai. Wani malami na a can Zariya da zai fara karatu ana ɗauka, sai ya ce kasa mutane ba iya masu malam mutane ce aka maka lau. Sai ya ce ban to yanzu ga wannan abu yanzu za a fara misinterpreting ɗin abu. Amma ka je Arabian society, ka je irin European society, in suka ga kuna inganta abubuwa ma, they will welcome you, kuma they will equip you da shawarwari da kayan aiki, tools da makamantansu. But now, but here they will try to destroy you. They will try ya za a ce building ɗin da ke su tarwatse shi. Allah ka rubuta duk mai niyyar tarwatsa mu. Na malam sai yake cewa aw fulanun mura'i, wani kan wallahi ba dan Allah yake yi ba, haka zai ce. Kaga kuma matsalar nan ya ma Allah kushe cikin al'amarin sa, mana ya shiga cikin hurumin Allah. Allah shi yasa abin da ke cikin mai zuciya. Wa aw fulanin mura'in bi a'mali, wani yake da dukkan ayyukansa. Sadaka ma in zai yi sai kaga ba zai yi ba sai ya kuɗin ta kamar ko shida sai ya ɗauko ya ba da. To kaga a nan kai baka san me yasa yi ba, kila yayi ne dan niyya waɗancan su gani su ma su yi koyi da shi, yana iya ɗauka abu ne na zuciya baka sani ba. Kaman ku biyar kuna karatu wajen malami ɗaya, sai ga dukkan ku in ka tashi sai da ku yi ƙi ku fita, Kuma ga malam baƙin yunwa na damun malam, ga tagwa malam ta sha rana, ga hula ita ma dai ta ji jiki, sai ya ɗauko ₦5,000 ya ba da, kuna gani. To sai a samu kuma wani a can nesa ya haɗu da wani ɗaya daga cikin ɗaliban, sai ya ce, kaga wannan duk sanda za a zo karatu, maimakon tun da ai in aka tashi zai iya ganin malam shi kaɗai ya ba malam kuɗin, ba zai yi, sai in muna da sai ga ya cire ya ba da. To ƙila shi a zuciyar shi yana yi ne don ku koyi da shi tunda ba kwa yi, amma kaga kayi misinterpreting shi, kaga shi yanzu zai tashi da rabo biyu, ga ladan da ya samu na can, sannan kuma ga ladan zunubin da za ku kwashe mashi na cin namansa da kai, nan misinterpreting ɗinsa da kai, sannan kai kuma Allah zai ƙara kama ka, domin nan ba ma gulma kawai kai ba, ka yi ƙushe cikin al'amarin Allah. Mai san gaibu ba, ai duk lamarin da yake da alaƙa da gaibu kaɗan biya sannu, kaɗan ja baya. Amma mu dama galibi in ka duba, idan tunani ya zo mana, tunaninmu wanda kike fara zuwa shine mummunan ke ɗagowa, domin innan nasa la maratun bisu, zuciya ta fi tasirantuwa da sharri. A tashin farko sai ga kawai feshin za ta wayewa na guban za ta waye zuwa, sai ka yi da gaske. Wa in ma yanzaghannaka min shaitan nazgun fasta'iz billah. Eh, in dai fisga ne na shaitan, to tashin farko ko abin da za ka yi shine ka nemi tsarin Allah. Iza ma aratta dahu takra fasta'iz jiharan min shaytani billahi musjala. Ala ma ata fi nahli yasan wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mujahala. Malam sai yake cewa ne aw sari'ul ghadab, kai wani shi nan da an mai abu ya ɗauki zafi ya yi fushi, shi yana da zafi na nan take zai fushi, da Allah ka daina mu'amala da shi. So what? Shi din banza, shi din wai za ka dinga ɓata kanka lokacin shi da an yi abu ya da shi sarki ne ko kuma ne da za a nan shi. To kaga nan ka zama munafiki, at the same time kuma ka zama mai magulmaci. Sai an bi a sannu. Au juban, wani kan gashi nan da ka gwandama mace da shi domin rago ne, shi ne juban. Wa ma shi abin da yake nufi kenan, wato rago. Au shabaha zalik, ko abin da ya kama da haka. Amma giba, amma giba da ke ganin tafi umur muta'alliqa bid dunya, wadda take da alaka da duniya tsantsa. Ka san nan sama a ɓangaren abin nan ko ɗabi'a ko, to amma nan ɓangaren duniya shi za ku ji misali an taqula, ka ce fulanun kathirun naumi, kai wannan wallahi alazimi in ya dinga bacci sai ƙarfe 1 na rana bai tashi.
Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya samu dace.
Fulanun la yahtamu bi nadafati as-sawm, wani ai in bi thawbihi, saboda miran kuma kashi wani la yahtamu bi nadafati thawbihi, baya himmantuwa, shi dai bai damu da abin nan tsaftan tuwayinsa ba. Kowane lokaci tuwayin nan nasa ga ta nan dai. Shi ba wani mutum ne malam, ya je aiki kanikaci ya zo mana waje da abin nan, ba za ka gaya mai ba direct ba, sai ka ga can za ka ci naman shi waje, ka duka tuwa bai da wayo, o addini ma bai gama fahimta ba. Ya je aiki ya ga wanda ka kuma kai ka kasa comforting ɗinsa ka gaya masa. Wannan littafin full social aspect of life yake touch. Yasa za ka ga cikin kai ta la'asar kabbar ma baka iya ba.
Allahu akbar. Saboda kana jin.
Malam sai ya ce fulanin kathiral kalam, wane shi dai kan duk inda ka gan shi power mai yawan magana, surutu, ila zuwa ƙarshen dai siffofi daban-daban wanda suke da alaƙa da mai duniyar tashi. Amma fi umur muta'alliqa bid-din, amma abubuwan da suke da alaƙa da addini kai tsaye nashi, mislu an taqul, misali ka ce fulanin sariq, wani wallahi ɗan tsani ne, barawo ne, wallahi tun zai yanke maka wando a ciwu kenan in kai mota guda da shi, ya zama kamar ciwon sata ke gare shi. Sai mai fulanin mus'if ala nafsi, wani shi haka yake albazanci kowane lokaci akan kansa, fi sharbul khamri, yana wuce iyaka akan kansa kowane lokaci shi dai sha giya. Fulanin kazi, wani makarici ne. Fulanin la yahsinu an yatakallam, bai iya kyakkyawan magana ba, lafazi ma bai iya fidda ta ba. A wasan shi ma ka ji ta ga yanan dai da ka ji shi ka san bayarbe ne. To kaga wannan abu gulma ne, in ya ji ba zai ji daɗi ba, kuma ɗan uwanka ne musulmi.
Look, hatta idan an ne Allama Usaimin cikin shan Riyadus Salihin yake cewa in yana da ƴan uwa musulmi bai halasta ka ci namansa ba. Kada ka je wata kanta fatawa na Nasiruddin Albani, tattawa wa Wahid Qutb. Nasiruddin Albani ya ce ya halasta ka ci naman kafiri, but wai naman kafiri ma'ana ya halasta kai gulman shi ko wani ta kasa gada wani ya zo ga lokacin mala Allah da ya kare ya halasta kai gulman mutum inda ba musulmi ba ne ba, inda Nasiruddin Albani. To nan mutlaka ya batta, amma shi Nasiruddin Albani a wannan Sheikh Salih Usaimin sai ya dan faɗaɗa ainihin watan mai bayani, sai ke cewa in yana da yan uwa musulmi in suka ji ba za su daɗi, to saboda haka bai halasta ka ci naman musulmi, bai halasta ka ci naman ainihin wato kafiri ba, bai halasta ba kai gulmansa ba. Cin nama shine gulma, cin nama shine gulma, ku fahimci haka. Malam sai ci gaba da babu misalai daban-daban. Ka gan shi nan la yafqahu shay'an fi umuri din, bai da ilimin addini ko kaɗan. Duk yadda za a mai wallahi bayani taimama, ainihin wato tsarki, aikin hajji, duk abin da za a mai bayani na aikin addini ba zai taɓa fahimta ba. Shi dai ga yanan balidi ne, ka kasa gane wani ƙwaƙwalwa ke gare shi, ya san kawai ba. La ya'rifu shay'an min dinillahi. La yahsinu an yatawadda. A wannan kai kuma abu ma bai iya, wanda min al-umuri lati taqumu bihi al-balwa, yana daga cikin abin da kowa ma ya sani, amma shi Allah bai iya faɗa ba. Baka faɗa gaban shi ba, ka nuna mai yadda zai iya koya ba, ka ci naman shi, ma'ana ka yi gulman shi. Wa qad yadhunnu ba'd, wa qad yadhunnu ba'd, ba'd shine nan fa'ili din, wasu za su iya tunanin anna hadha an-naw' min al-ghibati, cewa anna hadha an-naw', lalle wannan nau'i min al-ghibati, yana daga cikin giban da min babin nasiha fi din, yana daga cikin babin gulma ne kai, amma kuma wadda take ba da ma'anar ainihin wato nasiha a cikin addini. Wa huwa laysa kadhalika, ya ce ba haka al'amari yake ba, a ba haka al'amari yake ba. Bal huwa min babil fadiha, kai wannan cin mutunci ne, shine fadiha. Li'annaka idza aradta an tasma akhaka, domin kai idan kana son kai nasiha ga dan uwanka haƙƙan da gaske wa sidqan da gaske, fala yakunu zalika illa fi sirri, hakan bai yi wa sai a cikin sirri. Tukhbiruhu bima ra'aytu, zaka bashi labarin abin da gani alayya akan shi min aibi na aibi wa ghairi zalik, da abin da ya kama da haka na rashin fahimtar shi da yake ga addini. Wa tarju minhu an yusliha nafsahu wa tad'u lahu bil afiya, kana fatan ya kyautata rayuwar shi kansa ɗin, kuma ya kira, kana kiran shi zuwa ga ainihin wato afiya, lafiya. Wa dalil ala anna giba, dalilin cewa lallai giba hiya zikruka akhaka bima yakrahu, shine ambatan dan uwanka da abin da yake ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko su ila ala ghibati, an tambaye shi game da giba fil hadith allazi rawahu Muslim, a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi, allazi rawahu Muslim min hadisi Abi Hurairah, wanda shi Muslim ya rawaito hadisi ne daga hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle fi halitta yana cewa atadruna mal ghiba, shin kun san abin da ake nufi da gulma? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Qala, sai ya ce zikruka akhaka bima yakrah, ambatan dan uwanka da abin da yake ki. Ka ambaci ɗan uwanka da wasu lafuzza ko wani hira bayan shi wanda in ya ji labarin ba zai ji daɗi ba, wanda kai tsaye in ma tana da alaƙa da shi a addinin sa, kamar ka ce wani ɓarawo ne, ko kuma wani bai biyayya ga iyaye, ko kuma wani yana wasa da sallah, ko kuma ainihin wato al'amuran shi na rayuwar duniya, kamar ka ce yana yawan bacci, wani kan dai kai in dai magana ne babu wanda ya kai shi. To duk waɗannan abubuwan idan zai ji ba zai ji daɗi ba, gulma kai, kuma gobe kiyama za a ɗiba ladaddakin shi, a ɗebo daga ladaddakinka a bashi ladaddakin, a ɗebo daga ladaddakinka a bashi, a ɗauki zunuban shi a baka. Ƙalu, sai suka ce, ƙila sai aka ce, a fara'aita in kana fi akhi ma aqul, shin me kake tunani idan wannan abun da na faɗa na jefe shi da shi cewa wani ɓarawo ne ko kuma wani Mazinaci ne ko kuma wani mashayin taba ne ko in har tabbas abin nan yana cikin ɗan uwana shine in kana fi akhi ma aqul. Qala, sai manzo Allah ya ce in kana fi ma taqul, in tabbas abin da ka faɗa game da shi ya tabbata dangane da shi, faqad tabtahu, haƙiƙa ka ci naman sa. Wa in lam yakun fi, idan bai zama wannan sifan tana tattare da shi ba, faqad bahattahu, haƙiƙa kai mai ainihin wata me ka mai ka mai ka mai kage ka mai kage. Kaga kenan yanzu kai case ɗinka is a special case kuma wanda za a yi treating ɗinka da kyau da kyau.
Wannan zai shiga cikin shahadatu zur kenan.
Me zai shiga? Yani yana nufin idza kana fihi, idan ya zama a cikin sa ma ta kulu, abin da yake faɗa, fa hiya gibatun, to wannan tabbas giba ne. Kaga kenan giba da ake cewa da wasu ba wasu ba ne ba ko larabci na asali giba ko giba, ai haka ne na aka rubuta ko ai da wasu mana cewa giba. Wa in lam yakun fihi ma taqulu, idan abin da na ka faɗa bai zama yana cikin sa ba, ma'ana abubuwan nan ƙarya ne, ƙage kamar ƙazayi ne, fa huwa buhtan, to wannan buhtan ne, matsayin ka kenan, shine ƙazayi, shine buhtan. Misali zalika rajul, misalin wannan mutum, ƙala sai ce fulanu asabiyyun yaghdubu li kulli shay, yaghdubu li kulli shay, wani asabi ne shi, ko lokaci yana yin fushi ga dukkanin kuma, huwa ghayru hadir, wani bai waye ba, fa hazi giba, to lalle wannan ainihin wato gulma ne, wa huwa ghayru hadir, alhali baya ne. Mun fahimta? Yawwa, duk waɗannan abubuwan shine ma ce wa huwa ghayru hadir, amma fa baya nan a majalisin da ke wannan hira, fa hazi giba, wannan giba ne, zalunci ne kai. Shi yasa karatun na saurara na targhib wa tarhib na Malam Bello Yabo last ake cewa ta majalisin da ke zama ba kowane majalisi suke son gaba, kana da ka miƙe an hauka cikin ka. Wallahi malam da ya faɗa ka sai da suka jiki na ya tashi, sai ka yi takatsantsan. Allah kare mu. Malam sai ke cewa wa huwa hadir haza sabbin ko ya ce idan kuma yana nan, to wannan zagi ne, wato ka ci fuskan shi, wanda kuma bai halasta a musulmi shi ba. Wa huwa bari'un min zalika, idan kuma ya zama tabbas da abin da ka faɗa ɗin duk gaba ki ya barranta da su, bina ana bai da waɗannan sifofin, haza buhtanu wa ghaibatu, wannan ƙage kai kuma giba ne, idza kana fi gibati, fi gaibati, idan ya zama baya da kun fahimta aka za ku kanta wannan na ƙarshe fi gaibati. Yawwa, saboda wannan Allama Usaimin ma yayi wannan magana a cikin Almanahi Shar'iyya, daga nan ma yayi nakalin magana. Wa'alam, ka sani, akhi, ya kai dan uwana, in lokaci yayi malam ka sanar da ni. Eh, ya kai matsaya ko? Wa'alam kenan ya kamata a kai kadar giba. Wa'alam, ka sani, akhi muslim, ya kai dan uwana, anna al-ghiba, lalle giba, la tatawaqqaf, ba ta tsayo, ala lisan, akan harshe kai, bal a'a, kad takunu, tana iya yiwuwa, bil jawarih, bi ma'ana ba da harshe kawai ake giba ba, ana iya yi ma da gangan ciki. Mutum yana tayya sai ka dinga kwaikwayon jikin shi da tayyar shi. In yana jan kafa kai ma ka ja, wai ba za ka ce komai ba, amma mutanen da ke gida za su ce kai wani expert, kaga abin da ke ko in gani sako yake isarwa masharanci. Allah kare mu shi mata makiya. Wala a'ba, da gabbai, ana yin da gabbai. Kila yatsan shi yana da za'ida guda ɗaya wadda ta ƙari nan, sai ka dinga mutane haka, kana nuna ta, kana dan wato ganin da za a yi ɗin nan, za ka ba su saƙon cewa wannan ko yana da naƙasa a mai halittar tashi. To wannan giba ne. Malam musulunci da mu shi yasa manzon Allah ya kalla duniya sai ya ce al muslim man salima al muslimuna min lisani wa yadi.
المسلم أخو المسلم.
Amma ina ba ma implementing din wannan hadisan. Shi musulmi shine wanda dukkan musulmai suka kuɓuta daga mai harshen shi da kuma hannunsa. Hannunsa shine malaman suka ce ɗaukar makami. Ba za ka je ka kashe su ba, ka kenan babu hanyar da za ka je kai mai kidnapping kenan.
شر الحريش.
Babu hanyar da za ka je kashe wani, don musulunci ta toshe wannan kafofin. Malam sai ya ci gaba da ke cewa mislu an tuqallid al-a'rash fi mishyati, misali ka kwaikwaye ainihin wato a'rash, gogo, a cikin tafiyar tashi, fa hazi gibatu, Wannan ma giba ne. Aw tushiru bi yadik, ko kai nuni da hannunka, annahu qasir, cewa shi wa kana nin gajere ne, ka dinga yin ƙasa ƙasa da hannunka da nuna cewa shi da au tawil ko kuma mai tsawo ne, wa ma shabahu zalik da shabahu zalik da ma abun da ya kama da haka. An Aisha radiyallahu anha qalat, ta ce, hakaitu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, na bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani labari, rajulan, na wani mutum. Fa qala, sai ya ce, ma yusurni, ba zan ji daɗi ba, ba zan yi farin ciki ba, ba zan su ba, an yi hakaitu rajulan, ni in bai wa wani, in ba da labarin wani, wa annani kaza wa kaza, ko da ku wa zai fasa wannan wa annani kaza wa kaza, in ba shi aqidatu tauhid.
Ko da ni wane ne, ko da ni ne wane wane.
Ina aka makalla jikin ka ya wado.
Ma'ana
Kai ka faɗa naka fasara da ɗaya ko ɗaya ka fasara da wanda ba fasara ba ne ba.
To, bari mu bari wani ya yi. Bismillah.
Wane ko za ka ƙara kuma?
Yawwa, baba. Bai kayan malam ya ba da aƙidatu tauhid. Ku sha lemu.
Ai ba ci aƙidatu tauhid ɗin ba.
Ku sha lemu.
Abin nan na wannan wajen yake ne wa annani kaza wa kaza, malam ko za ka yi magana ne? Abin da yake nufi wato ko da ko za a bani duk abin da ma za a bani. Yasa malam ilimi sai ka je gaban malamai. Ka ga dai larabcin bai da wahala ko? Eh, ko duk abin da ko za a bani ba zan iya ba. Ma'ana in dai in ci naman wani, a hiran wani da ni, ko duk abin da ko za a bani ba zan yadda ba, ba zan lamunci ba. Jazakallahu khair. An Aisha ta ban biyu hadisi na kubance shi da kyau, radiyallahu anha qalat, ta ce, hakaitu lin nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan, na bai wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam labarin wani mutum. Fa qala, sai ya ce, ma yasurrini, ni kan ba zan ji daɗi ba, ba zan taɓa jin daɗi ba, zai taɓa faranta mana ba, an ni cewa ni hakaitu rajulan, in ba da labarin wani haka kawai, wa annani kaza wa kaza, ko da ko za a bani ko ma me kuwa. Shine ma'anarsa. Ilimi dole sai ka je wajen mai ka yi talakinsa. Ƙala, sai ta ce, faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya kai fiyayyen halitta, wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Safiyata, lallai Safiya da ke ganinta, imra'atun, ita wata irin mace ne. Wato wa ƙala, sai ta ce, biye da sai ta haka da hannunta haka za, wato ta ɗan yi ƙasa ƙasa da hannunta, irin misali da malam ya ce za ka iya gulma da hannunka. Ta'ani, tana nufin, malam yana fassara mana qasiratun, wato ita Aisha da take cewa ainihin wato Safiyatu imra, ita Safiya mace ne wadda da take haka da hannunta ɗin, wato ta'ani qasiratu tana ne Safiya gajeriya ce. Ita ma mata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, tana cikin iyalan fiyayyen halitta. To wannan abin da ta faɗa, faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad haqiqa mazijatul bi kalimatin, laqad mazijti bi kalimatin, haqiqa kin cuɗanyu da wani kalma, law mazajti biha, da za a cuɗanya ta da ma'a, ruwan da albahar na teku, la muzija, wallahi da duk za ta ga wannan ruwan teku. Kalma ɗaya fa cewa da ta yi kawai kasira, kuma da hannu ta yi, ta ce, ai Safiya ai gajeruwa ce, irin dai matanka da haka. Ka sai wannan normal ne ko a rayuwance misali. Amma manzon Allah bai tsaya ba, ina. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Inda shi alhawa ne, duk abin da ke da alaka da son zuciya ne duka an kore. Imam Nawawi cikin Al-Azkar ya ce shi bai san hadisin da ya kai matuƙa wajen zargin Aisha ba kamar wannan hadisin. Ya ce shi dai bai sani ba, babu wani hadisi wanda yake nuna zargi ga Aisha sai wannan. Kuma wannan ma kaga iya nan ne. Allah ya ƙara mata yadda.
An toshe ƙofa ba?
An toshe ƙofa. Wato a kanta ma fa ba a tsaya ba, sai ce an zarge ta a nan saboda wannan a toshe ƙofa. Kafar da duk za a shigo da wata damar da za ka yi cin nama wani. Don wani inda an ƙyale ta nan sai ya ce, a to ai ga Aisha nan ma ta faɗa ko?
Fiye halitta kuma manzon Allah bai yi inkari ba, dan haka sunna ne takririya. A'a, sai aka ce a'a, kalman da ka faɗa da za a cuɗanya shi da ruwan teku da duk zai ga ruwan teku, saboda haɗarinsa, haɗarin ka ci naman wani, ka kama bakinka. Wal ma'ana, ma'anan da ake nufi, anna hazil giba, lallai wannan giban da ke laukanat mimma yamzuju bil bahr, da za a cuɗanya ta da teku, la ghayyaratu an halihi, da za ta garwaya shi daga yanayin da teku yake, ma kasrati, tare da yawan ayi wato wa gazarati, da yawan shi sosai. Fa kaifa bi a'malin, ta yaya to ka kwatanta da ainihin 'yan ayyukan da nazaratun 'yan kankanwa ne, khulidat biha, waɗanda aka cuɗanya sa da su. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yana cewa min al-ghibati al-muharrama, na daga da cikin giban da yake cewa aka haramta, al-muhakatu, kai irin yin ka dinga irin kwaikwayo, bi an yamshiya, ta yanda mutum zai yi tafiya mutu arijan, kamar shi mai gungunta ne, au ya ƙaɗa ra'asahu, ko ya dan sun da kan shaka, aw ghairi zalika min al-hayat, ko kuma daga ɗaya daga cikin kamanni waɗanda za su nuna dai yana yi ne yana kwaikwayon wani don ya isar da saƙon na ƙasa ga wannan mutum. Wannan babu shakka haɗari ne. Allah ka shigar da mu, ka shigar da zuri'ar mu. Ubangiji Allah ka yafe muna, ka yafe mu magabatan mu. Allah ka jikan malaman mu waɗanda su suke da rai, Allah ka kara musu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.